Yau Alhamis 29 ga watan Yuni na shekarar 2023. To kafin ku ji abubuwan da muke tafa da su, da farko ga kanan labarai.
To Maryam, miliyoyin mutane za su shiga cikin wani yanayi mai wuya tsakanin watan Yuni da Agusta lokacin da ake samun ƙarancin abinci a yankin arewa maso gabashin Najeriya. Amurka ta buƙaci ta ci gaba da mu'amala da China cikin lumana gabanin ziyarar aikin da sakatariyar Baitulmalin Amurka Janet Yellen take shirin kaiwa Beijing. Sannan shugaban Ukraine Volodymyr Zelensky ya buƙaci NATO ta bayyana ƙarara a taron kolin ƙungiyar da za a yi a watan gobe cewa Ukraine za ta iya kasancewa 'yar ƙungiyar.
To a cikin shirin namu na yanzu za ku ji cewa hukumar samar da wutar lantarki ta Najeriya ta musanta cewa tana shirin ƙarin kuɗin wuta daga 1 ga watan Yuli da ke tafe, a daidai lokacin da 'yan ƙasar ke ci gaba da kokawa.
Wannan al'amari yana son ya fi ƙarfinmu, muna ji muna gani. Ya kamata a ce gwamnatin tarayya ta ɗauki mataki akan wannan al'amari. Wasu ma za ki gani, Hajiya, ba su ma san da cewa za a yi ƙarin nan ba. Tun daga shekaran da ya gabata zuwa wannan shekara, hukumar wutar lantarki ta yi ƙarin wutar lantarki ya kai su uku, ba kowa ne ke da labari ba.
To muna tafa da ƙarin bayani nan gaba. Sannan za ku ji abin da wasu 'yan Najeriya ke cewa game da sauye-sauyen da shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya yi a cikin wata guda da fara shugabancin ƙasar.
Eh, akwai abubuwa da muka gani da ya ɗan yi gyare-gyare, kamar wannan shugabannin tsaro da ya ɗan caccanza su. To sai muna ga kamar ko za a ci gaba daga wannan wurin da ya, amma batun wani abu da a ce a talauci dai talaka ya ɗan samu wani sauƙi a rayuwarsa, gaskiya sai dai fatan alheri babu.
To za ku ji ƙarin bayani nan gaba. Kamar yadda muka saba a kowace ranar Alhamis a wannan lokaci, yau ma muna nan tafa da shirin Domin Iyali wanda Grace Alheri Abdu ta shirya za ta kuma gabatar. Amma kafin nan sai a gyara zama a saurari labaran duniya kashi na farko.
Ga cikakkun labaran duniya. A jiya Laraba shugaban Ukraine Volodymyr Zelensky ya buƙaci NATO ta bayyana ƙarara a taron kolin ƙungiyar da za a yi a watan gobe cewa Ukraine za ta iya kasancewa 'yar ƙungiyar ƙawancen sojin idan an kai ƙarshen yakinta da Rasha. A jawabin da ya gabatar a majalisa a ranar 'yancin kan ƙasar Ukraine, ya ba da shawarar cewa kamata ya yi shugabannin na duniya su daina tunanin irin martanin da Rasha za ta mayar a sa'ilin da suke ɗaukar matakai akan Ukraine. Sannan ya ci gaba da bayani a game da abin da Kiev take fata zai faru a taron netan da za a yi tsakanin ranakun 11 da 12 na Yuli a Lithuania, bayan tattaunawa da shugaban Poland Andrzej Duda da shugaban Lithuania Gitanas Nauseda a babban birnin ƙasar Ukraine. Mun fahimci cewa ba za mu iya samun shiga a ƙawancen NATO ba a lokacin da ake yaƙi, amma muna so mu tabbatar da cewa bayan an daina yaƙin za mu samu, wato za mu zama mamban ƙungiyar, Zelensky ya faɗa a wani taron manema labarai na haɗin gwiwa. Zelensky ya kuma ce Kiev tana fatar samun tabbacin tsaro a wurin taron domin kare Ukraine har sai an amince da ita a matsayin 'yar ƙungiyar NATO. Ɗaruruwan mutane ne suka taru a Khartoum, babban birnin Sudan, a jiya Laraba domin addu'ar neman zaman lafiya a ranar Idin babban sallah. To sai dai kuma harbin bindiga ya wargaza taron a cewar mazauna birnin. Shaidun ganu da ido a babban birnin ƙasar na biyu Omdurman sun ruwaito da yammacin jiya Laraba cewa an kai hare-hare ta sama duk da yarjejeniyoyin tsagaita wuta da manyan janar-janar ɗin suka ba da sanarwa daban-daban domin bikin babbar sallah. Wani mazaunin birnin Khartoum ya faɗa wa kamfanin dillancin labarai na AFP cewa lamarin ya ishi ƙasar nan haka. An kashe kimanin mutane 2,800, sannan kuma wasu sama da mutum miliyan 2.800 sun bar gidajensu a sanadiyar yaƙin tsakanin hafsan hafsoshin sojin ƙasar Abdul Fattah al-Burhan da abokin hamayyarsa shugaban ƙungiyar mayaƙan RSF Muhammad Hamdan Daglo. A ranar Talata Burhan ya yi kira ga matasan Sudan da ma duk wani mai ɗan ƙasar da zai iya da su ɗau makamai domin taimakawa sojojin ƙasar. Kiran nashi ya jaddada wanda ma'aikatar tsaro ta yi a watan jiya, to amma fararen hula da dama sun yi watsi da shi.
A tsakar wani gida da babu kowa a ciki, maza ne sanye da fararen kaya, yayin da mata kuma suka sanya kaya masu launuka da haske, suka gudanar da bikin sallah. Bayan nan kuma suka yi wa juna fatar alheri a cikin wani yanayi da ba a saba gani ba cikin makonni 10 da suka shuɗe, inda karar bindigogi da makaman atilari ba tare da ƙaƙƙautawa ba da hare-haren sama ya lalata gidajen mutane, babu abin da ya rage sai barakuzai.
To madalla, kafin ku ji karashen labaran duniyar, za mu taɓo ɓangaren rahotanninmu. Hukumar samar da wutar lantarki ta Najeriya ta yi amai ta lashe bayan da ta musanta cewa tana shirin ƙarin kuɗin wuta da kashi 40% daga 1 ga watan Yuli mai kamawa. Sai dai duk da wannan mataki da hukumar ta ɗauka, ƙungiyar ƙwadago ta Najeriya ta ce a shirye take ta kare 'yan ƙasar daga wani ƙarin kuɗi bayan na man fetur da suke fama da shi a yanzu. Wakiliyar Muryar Amurka Madina Dauda na ɗauke da ƙarin bayani a cikin wannan rahoton.
Wannan batu na zuwa ne makonni kaɗan bayan cire tallafin man fetur, wanda ya sa yanzu haka ana sayan man kan farashin da ba a taɓa kaiwa ba a ƙasar. Da take mayar da martani kan batun ƙarin kuɗin wuta da hukumar wutar lantarki ta ce ta janye, Hajiya Fatima Abubakar ta nuna cewa ba wannan shine karan farko ba da hukuma za ta riƙa yi wa mutane barazanan cewa za ta yi ƙarin kuɗin wutar lantarki.
Wannan al'amari yana son ya fi ƙarfinmu, muna ji muna gani, zama a ƙasar mu tana son ta gagare mu. Ya kamata a ce gwamnatin tarayya ta ɗauki mataki akan wannan al'amari. Wasu ma za ki gani, Hajiya, ba su ma san da cewa za a yi ƙarin nan ba, ba su da labari. Sai dai kawai mutum ki ji yana ta ƙorafe ƙorafe, yau ya ce idan ya sa katin wuta da tana mishi sati guda, yanzu sai ta koma ta yi kwana 3. Tun daga shekaran da ya gabata zuwa wannan shekara, hukumar wutar lantarki ta yi ƙarin wutar lantarki ya kai so uku, kuma ba kowa ne ke da labari ba. Don haka ya kamata dai a ce an samu matsaya, don al'ummar Najeriya suna cikin halin kakanikayi.
To ko yawan ƙarin kuɗaɗe da ake yi kan kayan masarufi shine zai yi saurin farfaɗo da tattalin arzikin ƙasar ne? Masanin tattalin arziki Ahmad Iliyasu Sardaunan Misau ya yi fashin baki.
Matakai da ya kamata gwamnati ta ɗauka don samun sauƙin al'amura ana iya kasa su kashi uku. Na farko, matakin gaggawa, wato na yanzu yanzu, immediate a turance. Mataki na biyu, na ɗan lokaci, short term. Mataki na uku, na tsawon lokaci, long term. A mataki na gaggawa, wato ya kamata a ce ana amfani ko kuma an yi amfani da kuɗin da aka kwato daga waɗanda aka ce sun sace kuɗin ƙasa. Rahotanni da yawa sun nuna an karɓo kuɗaɗe masu yawan gaske. Shin a ina suke? Lallai a fito da su a yi abubuwa wanda za su taimaka wa ƙasa arzikinta ya ƙaru. Mataki na biyu shine na ɗan lokaci, wanda za a farfaɗo da ƙananan masana'antu don sarrafa kayan masarufi da suka shafi talaka. Mataki na uku shine farfado da manyan kamfanoni da za su kera ko kuma har hada kaya da ake buƙata cikin ƙasa da wajen Najeriya. Wato bunƙasa noma shi ma zai shigo cikin wannan nau'i, saboda shi noma yana buƙatar shiri na musamman kafin a samu amfanin shi.
Amma ga sakataren tsare-tsare na ƙungiyar kwadago ta ƙasa, Comrade Nasiru Kabir, yana mai cewa ƙungiyar kwadago ba za ta lamunta da wani ƙarin kuɗin wuta ba.
Wai yanzu an fito ana maganan ƙari, ƙarin me? Albashin ma'aikata nawa ne? Su masu aikin nawa suke ɗauka? Kwata-kwata ƙarin albashin da bai wuci mafi kankantan 30,000 ba shine za a dinga musguna 'yan Najeriya da wannan. Wannan ya zama rashin adalci da kuma rashin imani, wanda yana mai tabbatar miki ƙungiyar kwadago ba za mu zuba ido muna kallo ana 'yan Najeriya abin da ga dama ba. Don haka tuni ƙungiyar kwadago muka yi tir da wannan ƙari, kuma mun faɗa ba za mu lamunta ba kuma ba za mu ƙyale ba. Kuma insha Allahu muna nan muna tuntuɓa membobinmu a jihohi 36, muna haɗa kansu inda za mu tabbatar da cewa mun kalubalanci wannan zalunci da ake a ƙasar nan.
Hukumar wutan lantarkin dai ta ƙara jaddada cewa babu wannan batun ƙarin kuɗin wutan, domin har ya zuwa yanzu ba a kammala shirye-shirye a kai ba tukuna. Madina Dauda, Muryar Amurka daga Abuja, Najeriya.
Hukumomin Majalisar Ɗinkin Duniya suna gargaɗin cewa matsalar ƙarancin abinci mai gina jiki ta kai halin ni'yasu a yankin Arewa maso gabashin Najeriya, kuma ana buƙatar ɗaukan matakan gaggawa domin kiyaye faɗawa wani mawuyacin hali. Matthias Schmale, wanda shi ke gudanar da al'amuran jinƙai na Majalisar Ɗinkin Duniya a Najeriya, A bara ya sanar da masu ba da agaji irin mawuyacin halin da ake ciki a jihohin yankin arewa maso gabashin ƙasar waɗanda suka hada da Borno, Adamawa da Yobe. Ya ce a jiya Laraba a Geneva, ya ce amma abin takaici bayan shekara ɗaya lamarin ya daɗa muni. Ya ce a cikin shekara guda kiyasin mutane da suke buƙatar taimakon jinƙai sun karu daga 500,000 zuwa miliyan 6. Sannan mutanen da suke fuskantar matsanancin yunwa ma sun karu zuwa mutum miliyan 4.3, inda sama da rabin miliyan ɗin mutane suke rayuwa cikin yanayin yunwa. Bugu da ƙari kuma, ya ce alkaliman yaran da suke ƙasa da shekaru 5 da ke cikin haɗarin matsanancin yunwa ya ninka zuwa 700,000 a wannan shekarar inda an kwatanta da shekarar da ta gabata, inda ya bayyana cewa adadinsu ya ninka sau huɗu daga shekara ta 2021. A jiya Laraba, sakataren harkokin wajen Amurka Antony Blinken ya ce ya zama wajibi Amurka ta samo wata hanyar da za ta yi mu'amala cikin lumana da China a daidai lokacin da ake samun gasa mai tsanani tsakanin ƙasashen. Ya kuma yi nuni da cewa Washington ba za ta yi hannu riga da Beijing ba ta haujin wato ta haujin tattalin arziki, kana an samu riba mai yawa a kawancen kasuwanci tsakanin ƙasashen biyu a bara. "Babu inda za ta, mu ma babu inda za mu je," Blinken ya sanar a wani taron jama'a a New York da Majalisar Harkokin Waje ta shirya. Ya ci gaba da cewa za mu san yadda za mu yi domin mu ci gaba da mu'amala tare kuma cikin lumana. Kwanaki bayan da Blinken ya kammala tattaunawa da manyan jami'an China a Beijing, ya ce dangantakar Amurka da China dangantaka ce ta gasa mai dogon zango wanda ba shi da ƙarshe. Yayin da Amurka take duba yiwuwar ɗaukar matakan da za ta ɗauka domin rage wato kwararar kuɗi da fasahar Amurka zuwa China a bisa dalilan tsaron ƙasa, babban jakadan na Amurka ya faɗa cewa muna so mu tabbatar da cewa mu muke kan gaba a wannan gasar da muke yi ta yadda za mu juya alƙalar al'amura masu zuwa. Waɗannan kalaman na Blinken suna zuwa ne a gabanin ziyarar sakatariyar Baitulmanin Amurka Janet Yellen da ake sa ran za ta kai Beijing a makon wato a makonni masu zuwa.
Labaran duniya aka saurara daga nan sashen Hausa na Muryar Amurka a birnin Washington DC. To madalla, yanzu kuma za mu sake komawa ɓangaren rahotanninmu. Yau Alhamis 29 ga watan Yuni shugaba Bola Ahmed Tinubu ya cika wata ɗaya da fara shugabancin Najeriya. 'Yan Najeriya dai na ci gaba da bayyana mabambantan ra'ayoyi game da sauye-sauyen da ya yi cikin wata guda da suka hada da janye tallafin man fetur da sauye-sauyen manyan jami'an tsaron ƙasar. Wakilin Muryar Amurka Haruna Dauda na ɗauke da ƙarin bayani a cikin wannan rahoton.
Yayin da sabon zababben shugaban ƙasar Najeriya, Shugaba Bola Ahmed Tinubu, ya shiga wata guda cif a kan karagar mulki, an samu sauyi su da dama a kan mulkin nasa da ya haɗa da canja manyan hafsoshin tsaron ƙasar da Inspector General ɗin 'yan sandan Najeriya da shugaban hukumar kwastam da ma dai sauran da ba za a rasa ba. Cikin matakan da shugaba Bola Ahmed Tinubu ya ɗauka, ciki hada bayyana cire tallafin man fetur da ya haifar da tsadar man fetur a ƙasar da kuma ya sanadiyar tashin ababen hawa da har ma ya shafi kayayyakin masarufi a ƙasar. Haɗa da koran gwamnan babban bankin Najeriya Mr. Godwin Emefiele da kuma kamishi da shugaban hukumar EFCC wato Abdulrashid Bawa. Shugaba Bola Tinubu da ya bayyana sunayen masu bashi shawara na musamman da wasu makarabinsa da yake ganin shi ya dace ya aiki da su. Yanzu dai 'yan Najeriya da dama na ci gaba da yabawa kamulu da yin shugaba Bola Ahmed Tinubu in banda cire tallafin man fetur da aka ce ya yi kwarab ɗaya, wanda shine kara haifar da wahalhalun da talakawa ke ciki. Shugaba Bola Tinubu dai ya yi sauye a ma'aikatun gwamnatin tarayyar Najeriya, kuma da alamu na shirin musanya wasu da ya gada da wasu na daban, musamman ma waɗanda ke gani sun taka rawa wajen harkokin siyasansa. To wai shin me 'yan Najeriya ke cewa ne game da shugabancin Bola Ahmed Tinubu da ya cika wata guda a yau cif?
To, suna na Aliyu. Eh to, alhamdulillah an yi zaɓe lafiya kuma an ba wanda ya ci zaɓe, shine abu na farko da za mu duba. So har yanzu akwai sauran lokaci da za a zo a duba tukuna a yaba. To amma a yanda ya shimfiɗa abin da muna gani yanzu, insha Allahu za a ɗan samu ɗan sauƙi a kasan nan dai. Babban matsalan talaka shine abin da zai ci, abinci, a buɗe boda, abinci, abinci shine abin da yake damun talaka yanzu.
Tunda an Shafe kusan wata guda, yanzu kamar in nasara za a ce ga samu guda ɗaya a cikin wannan wa'adi nasa na wata ɗaya da yi?
Wata ɗayan da ya gaskiya ni ban ga wani nasaran da aka samu abun har a buɗe baki a faɗa ba. Saboda ya cire tallafin mai, talaka suna jin raɗaɗi a jikinsu, gashi muna jin kishin kishin na wutar lantarki ma za a cire, za a kara kuɗi. Har yanzu ma'aikata ba zo na an duba a ƙara musu wani abu ba, gaskiya ana cikin wahala. Shi ma dai abin da za mu ce ba za mu fasa addu'a ba, muna mar addu'a dai Allah ya kawo mana sauƙi, amma har yanzu tafiyan akwai dubawa a ciki.
To, sunana Salisu Jajiya. A gaskiya ba wani abin da za mu iya cewa sai dai muna masa fatan alkhairi ne kawai. Saboda gaskiyar magana, idan ka lura har yanzu ihu ake yi, kuka ake yi, kaman a ce ya fi na dama kukan da ake yi a zamanin can.
Kamar akwai wani abu wanda kuke ganin yayi wanda za a ce ko kuma za a iya kawo gyara game da sha'anin mulkin nasa?
Eh, akwai abubuwa da muka gani da ya ɗan yi gyare-gyare, kamar wannan shugabannin tsaro da ya ɗan caccanza su, to sai muna ga kaman ko za a ci gaba daga wannan wurin ne. Amma batun wani abu dai a ce a talauce dai talaka ya ɗan samu wani sauƙi a rayuwarsa, gaskiya sai dai fatan alheri ba. Amma irin wannan abubuwa da ya yi na office office shi, to za mu ce dai akwai halaman cewa akwai nasara insha Allah.
To, sunana Abubakar Musa. A gaskiyar zancen mu talaka muna kuka, amma shi Tinubu ya zo ya samu Najeriya yana cikin wani hali daban. Kuma kafin a fara wani abu ya yi sauri a ce talakawa sun fara kuka. Don a gaskiyar zancen shine abubuwa sun gama lalacewa. Gwamnatin da ya shuɗe gaskiya abubuwa sun tsarbace sosai. Amma a yanzu shi da ya hau ya dan fara wani tabaka step ɗaya biyu dai. Kaga kama su Emefiele nan shi ya dan fara tona wayansu asirin da da talakawa suka sha wahala. Eh, za a iya ce shi Jagaban din bai samu ya tallafa ya yi wani abu mahimmancin da har talaka zai gani a ƙasa ba. Amma talaka mai haƙuri.
Wasu 'yan Najeriya kenan ke bayyana ra'ayinsu da kuma fatarsu ga sabon shugaban ƙasar Najeriya, Shugaba Bola Ahmed Tinubu, game da inda ya kamata ya sa hankali a kai. Haruna Dauda Biu, Muryar Amurka, daga Maiduguri a Najeriya.
A gaida Haruna Dauda Biu da wannan rahoton. Har yanzu dai kuna tare da sashen Hausa na Muryar Amurka a birnin Washington DC. Yanzu kuma ga shirinmu na gaba.
Ya Allah, ya Allah na roƙa. Allah, ni kai ne na roƙa baro ki ka ton ka hoyi ba. Ku jama'a tambaya ni ke da. Ku jama'a tambaya ni ke da.
Idan dai za a gyara harkar da ta shafi auratayya, to za a ceto maza da yawa daga cikin zaluncin wasu mata. Za a ceto dandazon mata daga zaluncin mafiya yawa na mazaje da jahilci da rashin kima da rashin mutunci.
Cin zarafin suna faruwa ne a yayin da ka karya sharaɗin auren ko ka tozarta alkawuran auren da aka ɗauko aka baka.
Shi kansa ilimin fa yanzu abin da aka karkata, mutane sun mai da ilimi kawai saboda su samu abin da za su samu na sana'a, amma ba ma yanda za su rayu ba.
Masu saurare, Assalamu alaikum, barkamu da asuba. Alheri Grace Abdu ke muku fata alheri da kuma fata iyali na lafiya. Idan kuna biye da mu, mun ɗauki makonni muna neman haske akan rashin fahimta da ake samu dangane da 'yancin mata da ya hana mata a ƙasashen nahiyar Afirka da dama iya ba da gudunmuwa mai ma'ana ga ci gaban ƙasa. Kafin mai sallama da bakin da muka gayyata da suka hada da Barista Aisha Aliyu Tijani da Comrade Yahaya Shu'aibu Ungogo da kuma Ustaz Abubakar Abdulsalam Baban Gwale. Ustaz yana kan lissafta gaɓoɓin da aka samu saɓani lokaci ya ƙwace mana, inda kuma za mu tashi kenan yau a tattaunawar da wakilinmu Mahmud Ibrahim Kwari ya jagoranta.
Na shida shine a daidaita mace da namiji akan abin da shafi harkar wasanni. To kusan in ka ɗauki wannan sadarar ta abin da shafi harkar wasanni, za ka ga mafi da motsa jiki, za ka ga mafiya yawan abin da aka tabbatar ya ci karo da tsarin musulunci da sauransu. To sai kuma abu na gaba shine abin da ya shafi harkar entertainment. Abubuwa na ya ake fassara su na shaɗi da sauransu, shi ma a nan zaka ga ya ci karo da abubuwan da suka shafi addinin musulunci. To kira zuwa ga tabbatarwa da mace 'yanci galibi ana haɗa shi ne da waɗansu matsaloli waɗanda mu a musulunce abin da muke kira zuwa gare shi shine komai a mai da shi gidansa. A yi kira zuwa ga gyara abin da shafi harkar auratayya. Idan dai za a gyara harkar da ta shafi auratayya, to za a ceto maza da yawa daga cikin zaluncin wasu mata.
Za a ceto dandazon mata daga zaluncin mafiya yawa na mazaje da jahilci da rashin kima da rashin mutunci.
Comrade, zancen fassare-fassare da fahimce-fahimce na magana 'yanci ɗin nan, ta ina ne kake ganin za a faro domin ya zama cewa an kalli alƙibla guda a daidai lokacin da kuma ake la'akari da addini ɗin nan da al'ada ɗin nan da sauransu? Domin bayanan da kuka yi sun nuna addini na taka rawa, al'ada na taka rawa, duk da cewa kuma wata matsala da aka gano shine kamar ba a karatu sosai, musamman na abin da ya shafi doka, ko da su a cikin 'yan majalisa ɗin. Sannan su ma malamai an ce ba sa nazariya akan abubuwan da suka shigo sabbi kafin su fitar da matsaya. Wace hanya za a bi a ga an samu alƙibla guda a duk lokacin da abu ya bujuro a ƙasa, musamman don ganin cewa matan nan dai 'yancinsu an fahimce shi kuma an ba su?
To, na farko dai girmama ilimi. Babu wata ƙasa da za ta ci gaba, babu wata ƙasa da za ta iya fahimtar kuma muddin ilimin ta gurɓatacce ne ko ba shi nagarta. In ka kula, zai zama kamar abin mamaki in aka ce ba ilimi a ƙasar nan. Kasancewar da firamare ta yi yawa, private secondary school, private primary school, makarantun gwamnati, makarantun da sauransu. To, amma akwai tabbataccen abin da ake kira functional education, ilimin da yake na haƙiƙa ne da za a iya fahimtarsa. Abin da nake nufi, ilimi ne da zai zama mai amfani ga al'ummar ƙasar. Shi kansa ilimin fa yanzu abin da aka karkata a kai shi ne mutane sun mai da ilimi kawai saboda su samu abin da za su samu na sana'a, amma ba ma yanda za su rayu ba. Abin da nake nufi shine, yaya za a kawai a samu wani abu da za a iya samu a ci abinci, a gina gida, a hau mota. Bayan wannan babu wani sauran raguwar ta rayuwa, wannan ba wani abu ba ne mai muhimmanci a gun al'ummar nan. To, akwai buƙatar ita kanta harkar aure gaba ɗaya a fahimce ta. Da mutane ba su da cikakken ilimi, amma suna da haƙuri da imani, kuma sun ɗora akan al'ada, akan girmamawa, akan girmama ɗan adam shi kansa musamman. Ka san babu lokacin da ake ƙasƙantar da cin zarafin ɗan adam, bil adam ma general, irin wannan karar. Musamman ma in ya haɗa abu da talauci ko wani ya fi ƙarfin wani ta kowa irin siga zai iya ƙasa da shi. Shi sa tsohon sakataren Majalisar Ɗinkin Duniya Kofi Annan yake cewa you can't have development without security and you can't have security without development. Yace amma you cannot have both without fundamental human rights. Ba za ka iya samun cigaba ba tare da tsaro ba, kamar yadda faɗa. Sannan ba za ka iya samun tsaro ba ba tare da cigaba ba. Sannan duk cikin su ɗin nan ba za ka iya samun abubuwan nan guda biyu da tsaro da ci gaban ba, ɗaya daga ciki zai iya tabbata muddin ɗan adam ba shi da kima. So mai muhimmanci saboda duk waɗannan abubuwan saboda ɗan adam ake yin su. To muddin ɗan adam ɗin da ake yin don su ba shi da wuce kima da martaba da za a kare masa tasa. Saboda haka abin da ya kamata ya zama na a nan, dole sai an san kima ta ɗan adam, an san daraja ta, kuma menene zai tabbatar da kima ta ɗan adam shine ilimi. Ilimi ne zai gaya ma cewar ga irin darajar ɗan adam yake da shi, kuma ga inda ya kamata ya zama.
Amma kuma gashi ana karatuttuka shi digiri ko wanne gida ko ina gashi na. Birni da karkara.
To ai kamar yadda Malam Aminu Kano yake faɗa shi, Allah ya gafarta masa, yake cewa wai ilimi ya tashi ya bar sani. Akwai ɗimbin sani na mutane, amma ilminta ilimi na rayuwa, yadda za a yi a rayuwa. Akwai abin da ake kira life skills na yadda za ka rayu da lafiyarka da zamantakewa ka yau da gobe, da ma yadda za ka iya magana da mutane, da ɗanka, ‘yarka, mutum na waje da shauransu. In ka kula fa mutane yanzu kowa a tunzure ki. So wannan tunzurewar ya sa niwa ne wannan abin yana fitowa ne daga cikin gida. Saboda haka wannan a tunzurewar da ake a waje, zaka ga mutum ɗan ƙanƙanin abu aka yi ma akan titi sai ka je wani irin zagi. To yana shiga cikin gidansa, in ya samu mace haka zai mata. Yanda aka yi masa a wajen nan sai mai da irin waɗannan abubuwa. To wannan shine ya jawo irin halin da muke ciki na rashin jin daɗin zaman, rashin ganin girman shi kansa auren. Jiya na ji wani malami, na ji daɗin maganar da ke faɗa, yake cewa duk mutumin da ya abu uku da gaske yake. Duk mutumin da ya aure, ya zo ya ce aure zai yi, ya zo ya tara mutane da sauransu, to ba magana wasa a cikin harkar aure, magana ce ta gaskiya. Sannan duk mutumin da ya saki mace, ya ce ya sake ta, ba magana wasa a ciki, da gaske yake. Sannan duk mutumin da ya ce ya dawo da ita, ba magana wasa a cikin harkar dawowa, magana ce ta gaskiya. Saboda haka kaga kenan akwai abubuwan da ya kamata mutane masu fahimci cewar to aure magana ce mai mahimmanci da wani da kawai mutum zai waye gari ya bushi iska ya ce ya saki mace.
Duk irin wahalhalun da aka sha da yadda aka yi mata jinin da ka zo kawai ka bugi ƙirji ka ce ka sake ta ba tare da kowane irin la'akari ba. Akwai sakin da yawa da gaske, kashi 90% na sakin da ake ba su halatta.
Barista, a wannan yanayi da kwamar ya yi magana, me yake tunanin makomar mata? Ga ilimin kuma amma ba a aiki da shi.
Gaskiya kullum ne ma ina tambayar kaina, gari kamar Kano, duk channel ɗin mun fi muna da yawan gidajen rediyo da gidajen TV. Duk wacce ka buɗe a duk sanda kake so, duk awon da kake so, ana wa'azi, ana faɗan Allah da Annabi. Amma a ce mun fi kowa karya ka'ida, musamman akan dokokin aure. Saki, in ka je kotunan mu, rigingimin kenan. In aje musamman rashin kula da matar da ka aura da cin zarafi. Shi isa idan aka irin wannan dokokin kamar su BAF Act, violence, suna magana akan cin zarafi na 'ya'ya mata da ƙananan yara.
Musamman a cikin gida.
Yawwa, musamman a cikin gida. Ai yana kamar, bari in ce, daga baya aka yi zancen. Amma duk zancen ai an gama yin su tun a inda ka ɗauko auren da ƙa'idojinsa. Cin zarafin suna faruwa ne a yayin da ka karya sharaɗin auren ko ka tozarta alƙawuran auren da aka ɗauko aka baka. Ka tozarta su. Shine fa cin zarafin da ake magana a kai.
To da fata tsawon lokacin da muka ɗauka muna bayani ya taimaka wajen fahimtar wannan 'yanci, za a kuma ɗauki matakan aiwatar da shi domin ci gaban iyali da gina ƙasa. Inda za mu dasa aya kenan akan wannan batu, sai dai kamar sauran batutuwa da muke haska fitila a kai a wannan shirin, idan wata sabuwa ta taso kan batun za mu sake komawa. Muna godiya ta musamman ga bakin namu, Barista Aisha Aliyu Tijjani da Ustaz Abubakar Abdulsalam Baban Gwale da kuma Comrade Yahaya Shu'aibu Ungogo, sai wakilinmu Mahmud Ibrahim Kwari da ya ba da gudunmuwa ga nasarar wannan shirin, da Jumbe Hamza da ya daidaita sautin shirin. Sai ku tare mu mako mai zuwa inda za mu gutsuro hira da ɗaya daga cikin matan da shirin Kallabi ya haska fitila kan gudunmuwa da suke badawa ga ci gaban al'umma. Yanzu dai a madadin dukkan waɗanda suka ba da gudunmuwa ga nasarar wannan shirin, Alheri ke cewa Allah.